Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم.
Mutanen nasa ba su ce komai ba, sai dai suka ce ku fitar da mutanen annabi Lutu daga cikin alƙaryar ku.
إنهم أناس يتطهرون.
Wallahi su mazaje ne da ke tsarkaka gabarin bayan mataye.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين.
Sai muka tsayar da su da iyalinsa, muka tsayar da shi da iyalinsa sai matarsa wadda muka kaddara ta daga ababen bari cikin azabar Allah.
وأمطرنا عليهم مطرا.
Muka yi ruwan tsakonkwanin wutar sijjilu, ruwa mai yawa gare su.
فساء مطر المنذرين.
Tar da ruwan ababen gargaɗawa daga azabar Allah.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى.
Ce ne godiya ta tabbata ga Allah a bisa halakar da al'ummatai masu ƙaretawa, amincin Allah ya tabbata ga bayinsa waɗanda ya zaɓe su da imani da shi.
الله خير مما تشركون.
Shin Allah ne ya fi cancantar ku bautawa ko ku abin da kuke shirkantawa da shi?
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة.
Ko kuma wane ne wanda ya halicci sammai da ƙasai, ya saukar da ruwa daga sama, ya fitar muku da tsirrai ma'abociyan wato gonaki masu kyan fitar fulawoyi da ‘ya'yan itaciya masu kyau daga cikinsa?
ما كان لكم أن تنبتوا شجرها.
Ba zai yiwu gare ku ku fitar da ku tsarar da bishiyar da ke cikin ƙasa ta Ubangiji ba.
أإله مع الله.
Akwai Allah abin bautawa tare da Ubangiji? Babu.
بل هم قوم يعدلون.
Bar dai su mutane ne da suke shirkanta Allah da wani a cikin bautarsa.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا.
Ko kuma wane ne ya sanya ƙasa tabbatacciya wadda ba ta karkacewa da mutanen da ke kanta, kuma sanya nan ya kawo duwatsu tsakanin ta ya jijjefa su, kuma wato ya kakkafa su don ta tabbata da ƙasa ɗin. Kata kafin saukar rahamarsa ta ruwan sama.
أإله مع الله.
Akwai wani Allah tare da Ubangiji? Babu.
تعالى الله عما يشركون.
Allah ya girmama gabarin abin da suke shirkantawa da shi.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده.
Ko kuma wane ne yake farin halitta da sura mata su wato busa rai a cikin ɗa da yake cikin mahaifarsa, wato daga nudufa ya cika halittarsa kuma sannan ya busa masa rai, sannan bayan ya mutu ya sake dawo da shi cikin rayuwa.
ومن يرزقكم من السماء والأرض.
Wane ne yake arzuta ku da ruwa daga sama, yake arzuta ku daga cikin ƙasa da tsirran da ke fitowa daga cikinta?
أإله مع الله.
Akwai an bautawa tare da Allah? Babu.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Ce ne ku zo da hujjarku in kun kasance masu gaskiya kan cewa Allah yana da abokin tarayya.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Ce ne duk halittar da ke cikin sammai da ƙasai na daga mala'iku da wasunsu ba sa sanin abin da ya ɓuya ga barin ilimin Ubangiji, sai dai idan Ubangiji ya ga dama sai ya sanar da wanda ya so daga cikinsu. Sannan duka halittun Allah babu wanda ya san sanda za a tashin alƙiyama.
بل ادارك علمهم في الآخرة.
Bari dai shi iliminsu ya risku na sanin abin da ke cikin lahira ne.
بل هم في شك منها.
Dai su sun kasance cikin kokanto ma ga lamarin lahirar.
بل هم منها عمون.
Bari dai su sun kasance makafi ne ga barin sanin ilimin lahira.
وقال الذين كفروا إذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون.
Kafirai suka dinga cewa idan sun zama turbaya da su da iyayensu za a fito da su cikin sabuwar halitta.
لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل.
Suka dinga cewa lalle an musu alƙawarin wannan Da su da iyayensu tun kafin wannan rana.
إن هذا إلا أساطير الأولين.
Suka dinga cewa wannan alƙur'anin da yake magana da haka bai kasance ba sai dai surutai ne irin na mutanen farko.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
Ce ne ku yi tafiya a doron ƙasa, sannan ku duba ku ga ya ƙarshen masu ƙaryata Allah da manzanninsa so kasance.
ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
Kada ka yi baƙin ciki gare su ya sallallahu alaihi wasallama, kar ka zama cikin kunci da abin da suke makirci da shi gare ka, Allah ne zai maka maganin su.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Suna cewa yaushe ne a lokacin tashin alƙiyaman nan in kun kasance masu gaskiya cikin sa?
قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون.
Ce ne musu lallai shashin abin da kuke garajin neman aukuwarsa ya kusa ya auku gare ku.
وإن ربك لذو فضل على الناس.
Wallahi Ubangijinka ya tabbata ma abokin fifiko ne shi ga mutane da jinkirin azaba gare su.
ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Sai dai yawancinsu ba sa gode wa Allah.
وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Wallahi Ubangijinka ya san abin da zukatansu ke ɓoyewa daga abin da suke kuma bayyanawa da harasansu.
وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Babu wani abin da ke ɓuya a cikin sammai ko ƙasai face sai ya kasance a cikin littafin Allah abin rubutawa.
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون.
Wallahi wannan alƙur'ani yana labarta wa mutanen Banu Isra'ila yawancin abin da suke sassabawa a cikinsa.
وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين.
Wallahi shi alƙur'ani shiriya ne, shi rahama ne ga muminai.
إن ربك يقضي بينهم بحكمه.
Wallahi Ubangijinka yana hukunci tsakaninsu da hukuncinsa da adalcinsa.
وهو العزيز العليم.
Shi ne mabuwayi masani da komai.
فتوكل على الله.
Ka dogara ga Ubangiji ya sallallahu alaihi wa sallama.
إنك على الحق المبين.
Wallahi kai kana kan gaskiya a bar bayyanawa.
إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Hakika kai sallallahu alaihi wa sallama ba ka jiyar da matattu ba kuma ka jiyar da kurame kira in sun ba da baya suna masu juyawa gaburan imani.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم.
Lalle kai ba mai shiryan makafi ne gaburan batansu ba.
إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Ba kowa kake jiyawa wajen karɓa sai wanda yake ba da gaskiya da ayoyinmu na Alƙur'ani, su suna masu kaɗaita Ubangiji.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم.
Lokacin da faɗinmu na azaba ya tabbata gare su, sai mu fitar musu da wata dabba daga cikin ƙasa wadda za ta dinga zance da su.
إن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Ina daga jimlar abin da ita wannan dabba za ta dinga faɗa, ta dinga cewa lallai mutane sun kasance ba sa kankancewa da ayoyinmu.
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
Ka ambata ran da muke tashin halittu, wato jama'a za su kasance jama'a jama'a daga masu karyatawa da ayoyinmu. Ana rarraba su, wannan ɓangare na masu imani a ce su yi aljanna, kafirai kuma a ce su yi wuta.
حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون.
Har sai masu shiga cikin wuta sun zo dab da inda wutar take, sai a ce da su kun karyata ne da ayoyinmu na Alkur'ani ko ba ku kewaye da san abin da yake cikin su ba ne, shi yasa ko karyata su?
ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
Faɗin Allah na azaba ya tabbata a kansu saboda zaluncinsu na shirka, su ba za a tauye musu komai ba.
ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا.
Su duba su gani, ai mu ne muka sanya dare kamar tufafi gare su don su dinga samun natsuwa a cikinsa, muka sanya musu wuni mai ganarwa gare su da za su dinga tashi suna neman rayuwarsu a cikin wannan lokaci.
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Wallahi a wannan abun an
من في الأرض إلا من شاء الله.
Ran da ake busa cikin ƙaho, ran da aka yi busa na farko, wato wanda Israfilu zai yi, a ran nan ne duk wanda ke cikin sammai da ƙasa zai firgita kuma wato zai tashi, sai dai wanda Ubangiji ya so daga cikin halittarsa.
وكلنا آتوه داخرين.
Aka wannan busa kowa zai mutu, kuma kowanne daga halittun Ubangiji zai je wa Allah yana kaskantacce gare shi.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب.
Za ka dinga duban duwar watsu, kai ka za ka ɗauka cewa a tsaye suke, amma tafiya suke irin tafiyar da girgije yake a guje. Yanzu kamar hadari, idan wato mutum yana da ƙasa sanda hadari yake harhaɗuwa, wannan yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, inda suke haɗuwa da junansu ɗin nan, idan ana ganin tafiyarsu da nan za a ɗauka kamar a hankali ke tafiya, kamar a hankali ke tafiya, sai an kula sosai za a gane tafiyar. Amma da mutum zai matsa kusa da inda yake, zai ga a guje yake tafiya. To misali na biyu kuma wanda zai ƙara bayyana wannan shine misalin kamar jirgin sama. Idan yana saman nan, kana da ƙasa, ya yi sama can, za ka ɗauka a hankali ke tafiya. To amma a hankali ke tafiya, a guje yake a sama. To haka ran alƙiyama idan Allah ya bindige duwatsu, haka zai mai da su kamar jirgin sama. Suna sama suna tafiya a guje, amma kuma a ƙasa mutum zai ɗauka kamar a hankali suke tafiya. Shi ne misalin da Allah yake gaya mana. Jirgi sanda yake tafiya, akwai yara muna tare da su a cikin jirgin, da ya gara ɗin na a guje suna gane cewa gudun yake tafiya yake, yana hawa sama, suka je na ganin ƙasa suka ce, ah, kawo kuma ya tsaya. To haka abin yake. In kana nesa, gwargwadon kusancinka da shi, gwargwadon ganin gudunsa da tafiyarsa. Kana ƙara nisa da shi kuma kana ƙara ganin wato tafiyarsa a hankali.
صنع الله الذي أتقن كل شيء.
Wannan halitta ce ta Allah wanda ya kyautata wa komai halittarsa.
إنه خبير بما تفعلون.
Wallahi Allah masani ne shi da abin da kuke aikatawa.
من جاء بالحسنة فله خير منها.
Duk wanda ya zo da kyakkyawar kalma, kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to yana da lada, ma'ana sakamako da gare ta. Khairun ɗin nan ba a fassara shi da mafifici, saboda ba wani abin da ya fita ita wannan kalmar. Falahu khairun minha, wanda dai zo da ita yana da lada akan zuwa da ita din. A faɗa sau ɗaya Allah ya ba mutum lada 10, sau biyu lada 20, sau uku lada 30, haka haka.
وهم من فزع يومئذ آمنون.
Yan la ilaha illallah ma'abotanta masu yawan ambata ta, su amintattu ne daga razanin ranar alkiyama. Allah samu daga cikinsu.
ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار.
Su kuwa waɗanda suka zo da mummunar kalma ana kifar da fuskokinsu a cikin wutar jahannama ran alkiyama.
هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Ba komai ake saka muku ba sai da abin da kuke aikatawa na sabon Allah da shirkantawa da shi.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها.
Wallahi an umarce ni in bauta Ubangiji sarkin wannan gari na Makka wanda ya haramta abin da yake na tsinkar bishiyarta ko farautar abin da yake cikinta ko kuma zalunta wani a cikinta ko sabon Allah a cikinta ko zubar da jinin wani a cikinta.
وله كل شيء.
Kowane abu ya tabbata ga Ubangiji, shi ne mahalicinsa mallakinsa.
وأمرت أن أكون من المسلمين.
An umarce ni in kasance daga masu kaɗaita Ubangiji.
وأن أتلو القرآن.
An umarce ni in dinga karanta Alƙur'ani ina kira zuwa imani da Allah.
ومن اهتدي فإنما يهتدي لنفسه.
Duka wanda ya shirya, sakamakon shiryan nan ya tabbata ga kansa.
ومن ضل فقل إنما أنا نذير من المنذرين.
Wanda kuma ya ɓace gaban imani to gaya musu, hakika ni ina daga cikin masu gargaɗawa.
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها.
Ce ne da su godiya ta tabbata ga Allah, da sannu zai nuna muku ayoyinsa ku gane su ku ba da gaskiya da su. Shine abin da ya gwada musu a ranar Badar, ya sauko da mala'iku suka dinga taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da a tarihin duniya ba ta yin wannan ba. Allah ya saukar da mala'ika da ya taimaki wani sai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وما ربك بغافل عما تعملون.
Ubangijinka ba marabkani ne ba gabarin abin da kuke aikatawa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
طاسين.
Allahu a'lam bi muradihi bi zalika.
تلك آيات الكتاب المبين.
Da sanan ka ayoyi ayoyi ne na Alqur'ani mai bayyana ƙarya da gaskiya.
نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
Muna labarta maka ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga labarin nan na Annabi Musa da Fir'aunu da gaskiya Ga mutane masu ba da gaskiya.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم.
Wallahi Fir'aun ya kasance ya yi girman kai a doron ƙasar Misira, yana sanya mutanenta sun zamo daban-daban cikin hidimarsa, ina wulaƙanta wani yanki daga cikinsu, Banu Isra'ila kenan, ina kashe mazansu, ina barin matayensu.
إنه كان من المفسدين.
Wallahi Fir'aun ya kasance daga maɓarnata da kisa da waninsa.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Allah ya ce lallai muna so ne mu yi baiwa ga waɗanda ake wulakantar da su a cikin ƙasar Misira, sannan kuma wato mu sanya su su ne shugabanni bayan mun halakar da Fir'aun ɗin, mu sanya su masu gadon mulkin Fir'aun da abin da ya bari.
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Muna so mu tabbatar da su a ƙasar Misira da ƙasar Sham, mu nuna wa Fir'auna da Hamana da rundunarsu abin da suke tsoro na tafiyar mulkin su.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
Muka yi kimshe zuwa mahaifiyar nan ta Annabi Musa, ita ce Yuhanizu, da cewa ki shayar da shi sanda wato kika haife shi.
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم.
Lokacin da kike tsoron cewa za a zo a kama shi, saboda Fir'auna ya baza yan rahoto a Misira, duk inda aka haihuwa to a je a duba a gani namiji aka haifa ko mace. Idan namiji ne, in mace ce shikenan, in ka namiji ne a kama a kawo gidansa, da an kai gidan zai sa a yanka shi. Haka aka dinga yi. To saboda haka sai aka ce da ita Yohanizu, in kin haifi Annabi Musa kina jin tsoron abin da Fir'auna yake yi, to kawai ki je ki jefa shi a cikin kogin Maliya, ki sa shi a cikin adaka, ki yi shimfiɗa a adakar, ki shafe mata da man gelo, ki ɗora shi a ciki, ki kulle kawai, ki sake shi a cikin ruwa.
ولا تخافي ولا تحزني.
Kada ki ji tsoron nutsewarsa, kar ki baƙin cikin rabuwa da shi.
إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Wallahi mu za mu dawo da shi zuwa gare ki, sannan za mu sanya shi daga cikin mursalai. Ta shayar da shi tsawon wata 3, baya kuka, baya rigima. To ta ji tsoron wannan abin da za ake tsoron za a zo a kama shi din, sai ta yi irin yadda Allah ya ce da ita ta yi. Ta kawo adaka, ta yi shimfiɗa, ta kawo man gilo ta saka saboda tsatsafowar ruwa. Ta cikin dare ta saka shi a cikin ruwa, ruwa ya tafi da shi.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا.
To sai mutanen Fir'auna suka tsince shi a ƙarshen lamari dan ya kasance magauci ko baƙin ciki a tare da su.
إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Wallahi Fir'auna da Haman wazirinsa da rundunarsu sun kasance su ne masu kuskure.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه.
Matar Fir'aunu Asiyatu ‘yan Muzahimu ta ce shi wannan ɗa san idaniya ne gare ka kai Fir'auna, dama bai taɓa haihuwa ba. Ita kuma bata haihuwa ɗin ba, tana kuma son ɗan. Ta ce to wannan ɗa san idaniya ne gare ka da ni da kai baki ɗaya, don haka kada ku kashe shi.
عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Muna tunanin zai amfane mu, zai amfane mu wannan ɗan, ko mu riƙe shi ɗa, amma su mu san irin abin da Allah ya kulle na daga hikimarsa na cewa a kawo shi gidan Fir'auna a rene shi a cikin gidan ba, cewa abin da ake gudun nan to shi ne dai Allah ya shi ne tabbatar da shi. Fir'auna ya yi ƙoƙarin duk irin yadda zai amfani da dabararsa da ƙarfin ikonsa da ƙarfin tunaninsa ya karo da ƙudurar Ubangiji, ya hana Allah zartar da ikonsa. Shi ko Allah subhanahu wata'ala in ya zartar da ƙudurarsa in ta taho to ba a taratta. In an tare ta banke wanda mutumin da ya tare ta ɗin za ta wuce ta tafiya yaji da shi. Amma shi yana ganin akwai dabara da yake da da Allah dabara. To shi kuma Allah subhanahu wata'ala a ƙudurarsa a yayin da duk ka ƙulla cewa za ka yi masa wayo, za ka yi masa dabara, to a cikin wannan dabarar taka ta nan zai kama ka. Haka Allah yake. A irin yadda ya saba cewa a kawo 'ya'yan mutane Fir'auna ya yanka su, ya yanka su, ya yanka su. To ashe wanda zai zama abin da yake tsoro din ya zama dalilin tafiyar mulkin nasa, ashe shi ne ma zai rene shi. Ya rene shi shekara 40 ina wahala da shi. Saboda haka sai ya gashi kuma abin da yake gudun shi ne faru ta kansa, Allah ya ruguza mulkin nasa.
Saboda haka ba a yi wa Allah dabara. Duk abin da mutum zai shirya, ya shirya alkhairi. A shirya alkhairi. Amma in za a yi wa Allah dabara, to a cikin dabara a nan Allah zai kama ka. Ya gwada ma kai baka da dabara.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا.
Zuciyar mahaifiyar Annabi Musa ta waye gari a cikin damuwa, ta rabu da ɗan, ta sa shi a cikin ruwa ya tafi.
إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Ta kaɗan ya rage ta bayyana cewa ɗanta ne, ba don mun ɗaure cikin zuciyarta ba, don ta kasance daga cikin masu imani da abin da Allah ya mata alƙawarin cewa zai dawo mata da shi. An san yadda ɗa da uwa yake. To kuma Allah ya ƙaddara cewa aka je aka dinga bashi nono dai isha. Allah ya ƙaddara cewa mahaifiyar ta dawo gidan Fir'auna, aka gayyato ta, ta zo ta zauna, ita za ta shayar da shi. To irin soyayya da abin da Allah yake saka sirri tsakanin ɗa da uwa, to shine dinga tasiri. Tana shayar da shi ɗin, kaɗan ya rage ta gwada cewa wannan faɗanta ne fa. Allah ce ni na riƙe ta, muka hana ta. Dan in ta yi hakan to ta karya kuma abin da ake so, sai a gane abin. To saboda haka Allah sai ya tsare, bai bar hakan ta faru ba.
وقالت لأخته قصيه.
Ta ce da uwarsa, ki je ki nemo ne labarinsa.
فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Ta dinga nemo labarinsa daga gefe-gefe, ita ‘yar uwar mahaifiyar tasa, amma ba su gane cewa ita ‘yar uwar mahaifiyarsa ce ba.
وحرمنا عليه المراضع من قبل.
Sai Allah ya ce sai muka haramta musu, muka haramta masa shan nonon duk wanda aka je aka ɗauko, an tsinto jariri an kawo shi gida, amma fa ya ƙi shan nonon kowa, nonon kowace mace. Kuma gashi Allah ya jarrabi Fir'auna da ƙaunarsa, ya jarrabi mutanen gidan da ƙaunarsa. Ana so a bashi gata, a nuna masa gata, nonon da aka kawo ba zai sha ba. A kawo wannan, a kawo wannan, a kawo wannan, ashe hikima tana tafi. Ashe rabon a kawo mahaifiyarsa ne. Ana kawo ta, ya ga nonon ta ya gani, sai ya fara shan nono. Aka yi ta murna, yau an samu da za ta iya shayar da shi.
فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
Ta ce bana shirya da ku zuwa wasu mutanen gida ba, wanda su masu nasiha ne gare shi, ma'abota taushi, za su yi masa nasiha, in kawo muku su mana su dinga shayar da shi.
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق.
To saboda Allah ya tabbatar da hakan, shikenan sai aka kawo ta, ina ganin nononta kuma sai ya sha. Sai muka dawo da kai zuwa mahaifiyarka dan idaniyarta ta sanyi kan abin da muke mata alƙawari, sannan ka te bakin ciki na rabuwa da kai, dan yadda muke mata alƙawarin nan ya zama Allah ya tabbatar mata.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba sa sanin wannan.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wato Annabi Musa yake cika ƙarfinsa, ya daidaita, ya kai ɗan shekara 40, sai muka ba shi hukunci da annabci.
وكذلك نجزي المحسنين.
Irin wannan sakamakon muke saka masu kyautatawa.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه.
Wannan yana daga cikin ikon Allah. Yana da kyau wato mutum ya dinga ƙoƙarin ya dinga addu'a, musamman wanda bai aure ba, ya dinga addu'ar Allah ya masa zaɓin mace ta gari. Tana da tasiri a cikin rayuwar mutum. Da dama wato waɗanda suke nasara a cikin rayuwa, za ga da dama mata sun taimaka musu a samun nasararsu a rayuwa. Idan mutum yana addu'a Allah ya bashi mace ta gari, to in yi sa'a sai ya zama dalilin rayuwarsa, nasara a cikin rayuwarsa. Yanzu an ga ita wato Asiyatu matar Fir'aun, shi ga shi ga yadda Allah ya shi, amma da Allah ya ta ta gari, ita kuma gashi ta kanta kuma Allah ya tsamo al'umma, ya tsamo, ya taimaki annabin Allah, ya tsamo banu Isra'ila, kuma ita ta samu rahama Allah ta kan wannan abin da ta yi. Sannan ta hana shi aikata wani mummunan abu na kashe annabin Allah. A wannan ɓangaren ta taimake shi. To haka kuma idan aka duba Sayyidatuna Hawwa'u alaiha salamu, ita ma da Allah ya hada ta da Annabi Adamu, sanda ya nemi shedan ya nemi ya faɗo masa ya sa shi wannan abin, ai bai samu nasara ta kansa ba, sai ta kanta ya bi, da ita ya haɗa kai, sannan kuma ita kuma ta sanya da ta yi a hankali ta shawo kan sayyidina Adam ya yadda ya ci wannan itaciyar. To an ga wannan tasirin ya bayyana a can.
To kuma dubi Sayyidatina Khadija, Allah ya ƙara mata yadda. A duba irin taimakon da ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musulunci ya amfana da ita. Manzon Allah ya amfana da ita. Ta taimake shi da rayuwarta. Ta taimake shi da dukiyarta. Saboda haka wato ina daga cikin ɓangaren nasara ta ɗa namiji, wato Allah ya masa zaɓin mace ta gari. Eh. Allah ya samu dace.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه.
Sai ya shiga wannan gari na Munfu a daidai lokacin da mutane suke cin rafkana, lokacin ƙailula, sanda ake baccin nan na tsakanin azhar da al'asar. Sai Annabi Musa ya sa mutane guda biyu suna faɗa da junansu. Wannan ɗan Banu Isra'ila ne, ba Yahude ne. Wannan kuma wato ɗan ƙabilar Fir'auna ne, Baƙibɗe ne.
فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه.
To sai wanda yake daga cikin ƙabilarsa ɗan Banu Isra'ila nan sai ya nemi taimakonsa akan wanda yake ɗan ƙabilar magaucinsa, shine Baƙibɗe. Itar da shi wannan ba Isra'ili, wato Baƙibɗe ya ɗora wa wannan ba Isra'iliyan damin itace, wanda ko jaki aka ɗora wannan sai ba zai iya ɗaukansa ba. Ya kasa ɗauka kuma yana ta dukansa. Yana ganin Annabi Musa sai ya ce ka taimaka mu, ka taimaka mu. To sai ya ce da shi kai kuwa ka rage masa mana. Sai ya ce a to kenan so kake kai in ɗora maka wannan abu. In dai ka ce in rage masa to kai sai dai ka ɗauka. Ya ga Annabi Musa haka. To wannan abin da ya ga Annabi Musa alaihi salatu wasalam sai ya fusata shi.
فوكزه موسى فقضى عليه.
To fa wannan abin da ya faɗa Annabi Musa sai ya fusata shi. Sai fa wakazahu, sai ya naushe shi. Waksu ana fassara shi da naushi a Hausa. Ko a ce kutufo. Kutufo da naushi duk yana da wannan ma'ana. Wakzu a dunkula hannu in yatsu biyar a daki mutum da haka shi ne wakzu. Ina dukansa sai ya mutu saboda ƙarfin annabci.
قال هذا من عمل الشيطان.
Sai ce wannan yana daga cikin aikin shaidan wanda ya yi motsa fushina.
إنه عدو مضل مبين.
Wallahi shaidan magauci ne ga ɗan Annabi Adamu, mai batarwa ne gare shi, mai bayyana batarwa ne a gare shi.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي.
Annabi Musa ya ce ya Ubangiji na, wallahi na zalunci kaina ka gafarta min.
فغفر له.
Allah ya ce na gafarta maka.
إنه هو الغفور الرحيم.
Wallahi Allah shine mai yawan gafara mai rahama ga bayansa.
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Ya ce ya Ubangiji, saboda wannan ni'ima da kai mun ta gafara, to ni kuma ne alƙawarin daga nan ba zan ƙara taimaka wani mai laifi ba.
فأصبح في المدينة خائفا يترقب.
Annabi Musa ya waye gari a cikin garin Mulfu ina tsorace kuma yana kwaɗayin rahama Allah da taimakon Allah ya zo masa.
فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه.
Bayan ya alƙawarin cewa ba zai ƙara taimakon wani wato mara gaskiya ba, sai kuma gashi dai wannan mutumin da ya nemi taimakonsa, wannan ba Isra'iliya da ya nemi taimakonsa a jiya, sai gashi yana ƙara neman taimakonsa akan kuma wani mutumin daban.
قال له موسى إنك لغوي مبين.
Annabi Musa ce kai dai halakakke ne, mai bayyana halaka. Jiya jiyan nan fa na ganka ka zo ana zaluntar ka, na zo na taimake ka, sannan kuma yanzu ma ka sake ɗauko wata rigimar ka zo ka sake shigar da ni a ciki, a saboda kai jiya ka sa ne kisan kai, sannan yanzu ka zo za ka sake shigar da ni.
فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس.
To shikenan lokacin da Annabi Musa ya yi wata alama kamar a ce ya tattara riga zai danƙi wannan Baƙibɗe, to yi kansa zai danƙe shi, sai wannan ba Isra'ili sai ya ɗauka shi za a kama. Sai ce ya Musa, so kake ka kashe ni irin yadda ka yi kisan kai jiya? To kuma dama an ba da sanarwa cewa jiya an yi kisan kai ba a san wanda ya kisan kai ba, ana ba da wato horon cewa duk wanda ya san mai kisan kan nan ya faɗa. Shi kenan yana cewa haka sai gane cewa ashe shi ne. Labari ya tafi cewa ashe Annabi Musa shi ne wannan kisan kai. Saboda haka Fir'aunu ya umarci zabbahai, wanda ake da su azzabbahun, wato sarakunan yanka, wanda an baza su an ce duk inda ga Annabi Musa aka kama shi a yanka shi.
إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض.
Yace da Annabi Musa baka nufi sai dai kai ka zamo jabberi mai girman kai kenan a doron ƙasa.
وما تريد أن تكون من المصلحين.
Ba ka son ka zama daga cikin masu gyara cikin ƙasa.
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعي.
Sai wani mutum ya zo daga nesa, daga mafi nisan wannan gari, yana sauri ya tozo Annabi Musa.
قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Ya ce, ya Musa, lalle mutanen Fir'aunu suna nan suna shawara akan lamarinka, suna ƙoƙarin sai sun kashe ka, don haka ina baka shawara kai maza ka bar wannan garin, lalle ni ina cikin masu yin nasiha gare ka.
فخرج منها خائفا يترقب.
Annan Musa ya fita daga wannan gari yana tsorace, yana kuma sauraron taimakon da Allah zai masa.
قال رب نجني من القوم الظالمين.
Ya ce, Ubangiji na, ka tsayar da ni daga mutane azzalumai.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Lokacin da ya tafi zuwa Madiyanu, wato ta daura ta ƙasar Jordan, daga Misra ya tafi ƙasar Jordan, ya ce ina ganin Ubangiji na ya shirye ni zuwa tafarki wanda yake madaidaici.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون.
Ya samu wato ɗan ruɗewa ne kaɗan, yana tafiya a hanyar tasu zuwa Madiyanu, to sai ya ga hanya ta kasu biyu, sai ya kasa gane wacce ce za ta kai shi Madiyana. To yana yin wannan addu'ar, Allah sai ya wani mala'ika ya zo, sai ya ba shi sanda, yana bin sa, yana bin sa, kawai sai ya sa shi a hanya. Da ya kama hanya zuwa Madiyana kuma shi sai mala'ikan sai ya bata, sai ya bar shi. To lokacin da ya je wata rijiya sananniya a Madiyana, sai ya sami wannan rijiya mutane da yawa suna ɗiban ruwa daga cikinta.
ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما؟
Sai ya sami wasu mata guda biyu, su ma suna shayar da dabbobinsu, amma su sun koma gefe. Masu shayarwa suna shayarwa, amma su kuma sun koma gefe, ba su shiga cikin rububin shayar da dabbobin nasu ba.
قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء.
Yace da su, meye isa kuka koma da baya? Suka ce, ai mu ba za mu shayar da dabbobin ba har sai mutane sun gama shayar da nasu sun ja tukunna, ba za mu cuɗanya da maza ba.
وأبونا شيخ كبير.
Suka ce mahaifinsu tsoho ne mai shekaru da yawa.
فسقي لهما ثم تولي إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
To sai ya zo ya samu bayan sun shiga masha, suka rufe wannan rijiya da wani ƙaton dutse wanda shi jama'a sun haɗu kamar mutum 10 ake murgina shi sannan a buɗe. Kawai sai waɗannan 'yan mata su ga Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya zo da hannu ɗaya kawai ya tura wannan dutsen. Ya shayar musu, bayan ya shayar musu sun ƙoshi sun gama buƙatar shan su, sai ya koma gefe sai ce, Ubangiji, ni mabuƙaci ne daga abin da za ka saukar da shi zuwa gare ni. Alama kenan yana buƙatar abinci. To saboda haka sai suka tafi, sai kai wa mahaifinsa labarin ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, kuma ya ga wato sun dawo ba lokacin da suka saba dawowa a cikinsa ba.
فجاءت إحداهما تمشي على استحياء.
Ina ne yana zaune ina jiran a kawo abin da Allah zai bashi na abin da zai kai bakinsa. To sai ɗaya daga cikin 'yan matan nan da ya taimaka musu, sai ga ɗaya ta zo zuwa gare shi, tana jin kunyarsa, tana magana ta rufe fuskarta, amma tana buɗe fuskarta kaɗan.
قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا.
Ta ce masa, haƙiƙa mahaifina ina kiranka ya ce ka zo dan ya saka maka ladan wannan hidimar da ka yi mana ta wannan shayarwa. Sai ce a shi ba zai je ba, saboda shi baya daga cikin waɗanda suke yin abu don Allah sannan a bashi lada ya karɓa. Sai ta ce, to ai ba haka yake nufi ba, ka dai zo ka je ka ansa kiran nasa, sai kuma ka ji me zai gaya maka. Da sai suka tafi, yana gaba tana gaba yana binta, iska ta fara ɗaga rigarta, wani abu na kafa tana ɗan fita, sai ya ce ta koma baya, shi ya wuce gaba, ta dinga nuna masa hanya da baka. To da haka har suka je, da suka shiga sai wato ya shiga ta kai shi gurin mahaifin nasu Annabi Shu'aibu alaihi salatu wasalam. Suka tarar daidai lokacin da an gama abincin dare, ya ce zauna mu ci abinci. Sai ce a'a, ba zai ci ba, yana jin tsoron kada ya zama abincin daren nan ladan wancan hidimar da ya ne. Sai Annabi Shu'aibu ya ce ba haka ba ne, mu mutane ne wanda mun saba muna aikatawa bakin mu alkhairi, ko baka yi mana taimakon ba zan maka. To shine sai suka zauna suka ci abinci tare da shi. Daga nan kuma sai yake ba shi labarin ga halin da yake ciki, ya baro Misra ana neman za a kashe shi, saboda haka ina gudun kada Fir'aunu mulkin sa biyu hannan a dage shi a kama shi a kashe shi. Eh.
فلما جاءه وقص عليه القصص.
Lokacin da ya ji Annabi Shu'aibu ba shi labarin irin abin da yake ciki ne daga labarinsa shi Annabi Musa.
قال لا تخف.
Ya ce to karka ji tsoron komai.
نجوت من القوم الظالمين.
Ka tsira daga mutane azzalumai, domin nan cikin wato ƙasar Madina ce. Madina kuwa Fir'aunu ba shi da hannu a kanta. Ka fita daga mulkin Fir'aunu, ka zo mulkin da ba na Fir'aunu ba. Ita Madiyanu tana cikin ƙasar Jordan. Eh, tana ƙasar Jordan. Misra kuma tana cikin Misra inda aka san Misra ta. Wannan rijiya har yanzu tana nan. Wannan rijiya da annabawa suka saba shi da dabbobinsu a ciki tana nan, ana cewa ma'u Madiyana. Har shi Abdul Qadir ne mata ina da wasu baituka a kanta. Walamma waradna ma a Madina nastaqi. Wani cikin da ya razahu min sufrin na halwa. Da sannan ala ban ta yi mutum. Tana nan sanan ya ce ko ana son mun je hali ne ma na gina ta. Har yanzu yana cikin annabawa.
قالت إحداهما يا أبت استأجره.
Sai ɗaya su ce ya baba, ka riƙi wannan mana wanda ya taimaka wa ɗan nan, ka nemi ka bashi lada kuma ya taimaka maka cikin shayar da dabbobinka.
إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Lallai mafi alkhairin wanda za ka bashi lada ya maka aiki ka ƙarfa irin Annabi Musa. Nan sun ga ya ture dutse da hannu ɗaya, dutsen da sai mutum 10 sun haɗu. Sannan amintacce wanda sanda suke tafiya iska tana ɗaga rigarta ya ce ta koma baya, to ta bashi wannan shaida ga amana kuma ga ƙarfi.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثمانية حجج.
Annabi Shu'aibu ya ce to ni ko ina so in aura maka ɗaya daga cikin 'ya'yan nan nawa mata guda biyu, ɗaya daga cikin su, bisa sharaɗin kai min hidima ta shekara 8, shine kai min kiwon dabbobi shekara 8.
فإن أتممت عشرا فمن عندك.
In ka ga dama ka cika kai kwana a shekara 10, ta wannan kuma wani ihsani ne daga gare ka.
وما أريد أن أشق عليك.
Ba na son in matsanta maka. In ka yi 8 shikenan ka yi abin da muka cika alƙawari tsakanin ni da kai. In kuma ka ƙara 10, ka ƙara biyu, ka cika 10, wannan wani alkhairi ne daga gare ka.
ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
In Allah ya da za ka sami daga cikin managartan bayan Allah.
قال ذلك بيني وبينك.
Ke to cikawa in ƙara maka biyu akan 8, wannan kuma wani abu ne tsakanin ni da kai.
أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي.
Duk ɗayan biyun nan in nayi babu zai shishigi a kaina. In nayi 8 dama haka muka alƙawari. In kuma naga da hali zan yi 10 ɗin, duk da abin da nayi a cikin ɗaya ne.
والله على ما نقول وكيل.
Allah ne wakili ga abin da muke faɗa.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو أجدة من لعلكم تصطلون.
Allah subhanahu wata'ala wato baya aiko wani annabi sai ya tabbatar da jin kansa da tausayinsa. Saboda haka za a ga Annabi Shu'aibu ya yi kiwon dabbobi. Annabi Ibrahimu ya yi kiwon dabbobi. Annabi Musa ya yi kiwon dabbobi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya yi kiwon dabbobi. Saboda shi ma wato ya yi kiwon a Makka. Ake tambaye su aka ce ya Rasulullah, wai menene ne sirri a cikin muka kana yin kiwo? Sai aka je na cewa ma min nabiyyin illa ra'al agnama. Babu wani annabi da Allah ya aiko sai da ya kiwon dabbobi. Suka ce hadda kai ya Rasulullah? Ce kuntu ar'aha ala qarariba li ahli Makkah. Ni ma na yi kiwon dabbobi da bisa wasu wato kwabbai da ake bani na mutanen Makka. Na yi kiwon dabbobi an biya ni. To sarkin annabawa ma ya yi kiwo, kuma ya ce ba wani annabi wanda bai kiwo ba. Hikima a cikin wannan shine waɗanda Allah zai ba su kiwon imanin al'umma, zai ba su kiwon wato samun shigar da al'umma cikin aljanna da masaubi ya shigar su wuta, to ba zai fara ba su amanar imanin al'umma ba sai ya fara ba su amanar kiwon dabbobi. Ya ga ya za su yi, za su tausaya dabbobi ko kuwa? In sun inganta tausayinsu da jin kansu akan dabbobi, to sannan kuma sai ba su kiwon mutane. Shi ne hikima.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من الليل لعلكم تصطلون.
To indilaƙan daga wato faɗin Allah subhanahu wataala na wannan abin da muke magana a kai, a nan ne nake ƙara wajen da kira ga shugabanninmu, don Allah, don girman shugaba alaihi salatu wasalam, a yi ƙoƙari a kawo ƙarshen abin da yake faruwa ɗin nan na zubar da jini a jihohin Arewa. Abin da ake yi a jihar Zamfara, satar fansan nan da abubuwan da ake na zubar da jini a Maiduguri da wasu gurare, a san yadda duk za a yi a kawo ƙarshen wannan abin da ake yi. Inda za a haƙura ma da kowane irin kamfen, a daina kowane kamfen, a bari a fara maganin wannan abin tukunna. A fara maganin wannan abu. Gashi Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa annabawa Allah yana ba su kiwon dabbobi don ya ga imaninsu da tausayinsu akan dabbobi kafin ya ba su kiwon mutane. To wanda aka ce wato shugaba ne, shugabanci na ƙololuwa, to ko mun ko mun so, su ne fa akan gwadaban annabawa. Shugabanni su ne akan gwadaban annabawa. A yau waɗanda suke su ne wato waɗanda Allah yake cewa ina son annabawa su tausaya wa dabbobi sannan su tsallako kan mutane. To su shugabannin namu na yau su ne waɗanda kiwon mutanen ne fa yake zama wajibi a kansu yau. Yau ba mutane, ba dabbobi ake kashewa ba, ba fa dabbobi ake kashewa ba, mutane ake yankawa ake kashewa ba dare ba rana, shekara da shekaru, akan abin da in dai an niyyata da gaske ana so a kawo ƙarshen, za a iya kawo ƙarshensa, za a iya yi. In dai ana so a yi, za a iya yi. To Allah subhanahu wata'ala abin da yake gaya mana a nan, ba wai mutane ba, hatta dabbobi in an zalunce su, kai shugaba Allah zai tambaye ka akan an dabbar da aka zalunta a zamanin mulkinka. Dabba da aka zalunta a zamanin mulkinka, Allah zai tambaye ka akan ta, ballanta na kuma mutum. Dan Allah dan annabi a kawo ƙarshen wannan bala'i. Mun san za ku iya, in dai ana so za a iya. To ai ƙoƙari daga wannan shekarar da Allah duk wani kamfen ma a rufe mana shi, a tsaya a yi mana maganin wannan. Magana zauna lafiya. Mutum ya tashi daga Kano ya tafi Zamfara lafiya, ya tafi Sokoto lafiya, ya tafi Maiduguri lafiya, ya tafi Niger lafiya kalau, irin yadda muke shekara 25 baya ko sama da haka. Abin da muke roƙa kenan, a dubi girman Allah, a yi ƙoƙari a tabbata mana da wannan. Amin.
فلما أتيها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya je wato wurin wannan bishiya da aka ce masa ya je, sai aka kirawo shi, ya Musa, bayan ya cika wannan ajali na kiwo da ya yi, ya gama, ya ci wancan jarabawa, to kuma ya gama kiwon dabbobi, to kuma za a ba shi kiwon mutane. Sai aka yi kiransa, aka ce ya Musa, lalle lamarin, eh.
إني أنا الله رب العالمين.
Allah ya ce lalle shi ne Allah ubangijin talikai. Yanzu ka ci jarabawa ta ta farko, ka gama tabbatar mun da kiwon dabbobi, yanzu kuma zan baka kiwon imanin mutane. Allah ya ce masa ni ne Allah ubangijin talikai.
وأن ألق عصاك.
Kuma jefar da sandan da yake hannunka.
فلما رأيها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب.
Lokacin da Annabi Musa ya ga wannan sanda nasa ya zama baƙin maciji ga mashiƙa, yana walƙawa ga masa, kai ka ce wani baƙin aljani ne, sai girka a guje ya kasa juyowa baya.
يا موسى أقبل ولا تخف.
Allah ya ce masa ya Musa aqbil, dawo, kar ka yi tsoron komai.
إنك من الآمنين.
Lalle kai kana cikin amintattu.
اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء.
Ka shigar da hannunka a cikin wannan riga taka, hannun nan zai fito fari fat, ba da abin da yake na mummuna kamar ciwon kuturta ko albaras ba.
واضم إليك جناحك من الرهب.
Sannan ka tsorata baka buƙatar wani hasken, sai ka sake hannun, ka sa hannun naka a hammata taka sai ka matse, za ga hasken ya janye.
فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه.
Waɗannan guda biyu hujjoji ne Guda biyu muka baka, ka tafi da su zuwa Fir'auna da mutanensa.
إنهم كانوا قوما فاسقين.
Hakika su sun kasance mutane fasikai.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون.
Yace ya Ubangiji, hakika ni na kashe musu rai wani Baƙibɗe, ina gudun kar su kama ni su kashe ni saboda wannan abin da na aikata a gare su.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد يصدقني.
Dan uwana Annabi Harunu ya fi ni fasaha harshe, ka aike ni tare da shi, yana abun zama tare da ni dan su gaskata ni.
إني أخاف أن يكذبون.
Wallahi ni ina jin tsoron kada su karyata ni.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا.
Allah ya ce da sannu za mu ƙarfafa dantsanka da ɗan uwanka, za mu sanya ku, za mu ba ku hujja bayananniya, ba za su iya saduwa zuwa gare ku da abin da yake mummuna ba.
أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Ku tafi da ayoyi na zuwa gare su, da ku da waɗanda suka bi ku, ku ne masu rinjaye.
فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى.
Lokacin da Annabi Musa ya zo musu da hujjoji bayyanannu, sai suka ce wannan bai kasance ba sai tsafi ne abin kaga.
وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Suka ce ba taɓa jin irin wannan ba a cikin iyayensu na farko.
وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار.
Annabi Musa ya ce Ubangiji na ne masani da wanda kyakkyawan makoma za ta kasance gare shi da kuma wanda wato makoma makaskanciya za ta kasance a gare shi.
إنه لا يفلح الظالمون.
Ayi ga lamarin azalimai ba za su rabauta ba.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري.
Fir'aun ya ce da mutanensa, ya su waɗannan mutane na, sai ce bai san suna da wani Allah da za su bauta masa ba in ba shi ba.
فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
Ya umarci wazirinsa Hamana, ya ce masa ya gina masa wani dogon sauran bene, zai hau cikinsa don watakila ya tsinkaye zuwa Ubangijin Annabi Musa, don shi yana zaton Annabi Musa baya daga cikin masu gaskiya.
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.
Ya girman kai shi Fir'aunu da shi da mutanensa a cikin ƙasar Misra ba da haƙƙi ba, sannan suka zaton cewa ba za su dawo zuwa Allah ba.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم.
Sai muka kama shi da shi da rundunarsa, muka jefa su a cikin kogin Maliya, muka nutsar da su.
فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Ka duba ka gani ya ƙarshen azzalimai ya kasance.
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار.
Muka sanya su shugabanni da suke kira zuwa shiga wuta.
ويوم القيامة لا ينصرون.
A ran alkiyama ba za a taimake su a hana musu azabar Allah ba.
وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة.
Muka biya musu da tsinuwa a cikin wannan gida na duniya.
ويوم القيامة هم من المقبوحين.
A ran alkiyama su suna daga cikin ababen yi wa azaba.
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
Lallai mun baiwa Annabi Musa Attaura bayan halakar da wato tsareku da yawa da suka wuce, irin su Adawa, irin su Samudawa da wasunsu. Mun ba su ayoyi wanda suke ganawa masu tabbatar da ikon Ubangiji da kuma shiriya da rahama ga mutane masu azantuwa.
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ba ka gefen dutsen Ɗuru lokacin da muka yi wahayi zuwa Annabi Musa, muka ba shi abin da muka ba shi na annabci.
وما كنت من الشاهدين.
Ba ka daga cikin mahalarta akan abin da ya faru a wannan lokaci, ballantana ka sani har ma ka ba wani labari da shi.
ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر.
Sai dai mu ne muka fara da waɗansu jama'a bayan mutanen Annabi Musa, sai shekaru suka tsawaita a gare su.
وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا.
Baka zamo mazauni a cikin mutanen Madiyanu ba, kana karatun ayoyinmu a cikinsu, ballantana ka san wannan abin da muke baka labarinsa.
ولكننا كنا مرسلين.
Allah ce sai dai mun kasance mu ne muke aiko maka da labarin duk abin da yake faruwa a lokacin da baka rayu a cikinsa ba.
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا.
Baka gefen dutsen Ɗuru lokacin da muka kirawo Annabi Musa muka ba shi risala.
ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتيهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Sai dai mun baka abin da muka baka na annabci Muka sanar sheka abin da muka sanar sheka dan ka dinga gargaɗar da mutanenka waɗanda wani manzo bai zo musu ba kafin kai, dan wataƙila ko sawa zantu su ba da gaskiya da Allah.
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Allah ya ce ba dan dai wato ya zama mai musu azaba, mu ta san mai musu azaba ran lahira, sannan su ce da mu Ubangiji me ya hana ka aiko mana da manzanka ya kira mu zuwa ba da gaskiya da kai, mu ba ayoyinka, ba zama daga cikin muminai. To ba dan kar su gaya wa Allah haka ran alƙiyama ba da ya gaggauce musu azaba. To dan kar su gaya wa Allah haka ran alƙiyama, saboda haka sai ya aiko annabi alaihi salatu wasalam ya kira su din zuwa imani da Allah, wanda idan musu ba da gaskiya da Allah ba to shikenan kuma ba abin da za su gaya wa Allah ran alƙiyama. Ba za su dinga cewa ai ba aiko musu da manzo ba. Allah ya yanke hanzarin su.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى.
Sai gashi lokacin da gaskiya ta zo musu, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da gare mun ji Allah, sai suka dinga cewa me yasa ba a ba annabi sallallahu alaihi wasallama irin abin da aka ba annabi Musa ba na daga sarrafa sanda da hannu da sauransu.
أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل.
Allah ya ce to da Yahuda wanda ke zamaninka za su dinga gaya maka haka, sai ka gaya musu, shin kakanninsu da aka ba annabi Musa wannan abin da aka ba shi ije musu da shi ba kafircewa suke ba? Saboda haka su ma tunda suka yadda da abin da ka iya kakannin nasu suka yi, yanzu din ma wato karyatawa za su, in ma an ba su wannan ayoyin da suke ci a ba su, ba za su ba da gaskiyar ba.
قالوا ساحران تظاهرا.
Allah ya ce ai sanda annabi Musa ya je wa kakanninsu su Yahudawan da ke zamaninka, to kakanninsu sanda annabi Musa da annabi Harun suka je musu cewa suka dinga yi matsafa ne da suka dinga taimakon junansu.
وقالوا إنا بكل كافرون.
Kuma suka ce su masu kafircewa ne da dukkanin wasu annabawa, annabi Haruna da annabi Musa duk ba su ba da gaskiya da su ba.
قل فاتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين.
Sai ne musu ku zo da wani littafi wanda yake mafi shiriya daga abin da muka ba ku yake hannunku, in kun kawo sai mu bi shi in dai kun kasance masu gaskiya.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم.
Idan ba su amsa maka ba ya sallallahu alaihi wa sallama, to ka sani dai ba sa bin komai sai san zuciyarsu.
ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله.
Ba mafi bacewa daga wanda ya bi san zuciyarsa ba da shiriya daga Ubangiji ba.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Wallahi Allah ba ya shirye mutane azzalumai. Na'am.
ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون.
Wallahi mun bayyana wa kafirai bayani na Alkur'ani dan su dinga tunani ko za su musulunta.
الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون.
Waɗanda muka ba su littafi kafin Alkur'ani ya zo musu, su masu ba da gaskiya ne da shi.
وإذا يتلي عليهم قالوا آمنا به.
Irin su Sayyidina Najashi kenan, da kuma Nasarawa wanda suka zo daga Habasha da wanda suka zo daga Sham. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu Alkur'ani, a take suka musulunta.
إنه الحق من ربنا.
Lalle gaskiya ce tabbatacciya daga Ubangijinmu.
إنا كنا من قبله مسلمين.
Suna cewa wallahi su sun kasance kafin zuwan sama masu kadaita Ubangiji ne.
أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا.
Wallahi waɗannan su ne ake ba su ladan su sau biyu saboda jure su, sun ba da gaskiya da abin da aka ba su na Taura da Injila kafin Alƙur'ani, Alƙur'ani kuma ya zo suka sake ba da gaskiya da shi, saboda suke da lada tudu biyu.
ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون.
Suna ije kyakkyawa da mummuna, kuma suna ciyarwa daga abin da muka arzuta musu.
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم.
Idan sun ji abin da yake na rudi, misalin kamar zagi ko wato bakar magana da kafirai suke gaya musu, sai su bijire, su ce ai sakamakon aikin ya tabbata gare mu, kuma naku ya tabbata gare ku.
سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Suna cewa mu ba za mu cuce ku ba, Ba za mu gaya muku ko da magana mara daɗi ba, sannan ba ma daka ta jahilai.
إنك لا تهدي من أحببت.
Hakika kai ya sallallahu alaihi wasallama ba kai ne mai shirye wanda kake so ba.
ولكن الله يهدي من يشاء.
Sai dai Allah ne mai shirye da wanda ya ga dama daga cikin bayansa.
وهو أعلم بالمهتدين.
Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai kira ne zuwa Allah. Idan ya yi kira kuma Ubangiji ya kaddara cewa kiran nan zai amfani, to kuma sai ya yarda, sai kiran nan sai ya fada cikin zuciya. Sai zuciya ta yarda da shi, sai ta gaskata da shi.
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا.
Suka dinga cewa idan sun bi gaskiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a zo a fyauce su daga cikin ƙasarsu.
أولم نمكن لهم حرمنا من تجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا.
Allah ya ce da suke jin tsoron wannan cewa in sun ba da gaskiya za a zo a tafi da su da ƙarfi da sauri. Allah ya ce to su duba su gani, shin ba mu ne muke koro musu ‘ya'yan itaciya na dukkanin abin da suke da buƙatuwa zuwa gare shi daga ko'ina, daga duk duniya ake shigar da arziki da abin marmari da kayan jin daɗi ya zuwa Makka, muke musu wannan gatan, muke musu wannan ni'imar ba?
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancinsu ba sa sanin wannan.
وكما أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا.
Ai da yawa mun halakar da mutanen alƙarya wanda suka kafirce da Allah a lokacin rayuwarsu. A cikin rayuwarsu suka ƙi ba da gaskiya da Ubangiji, sai muka shafe su. Sai gashi mutanen sun tafi, amma ga gidajensu suna nan ba kowa a cikinsu.
وكنا نحن الوارثين.
Allah ya ce mun kasance mu ne magadan kowa bayan mutuwar kowa.
وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا.
Allah yana ta jaddada mana irin ƙarfin adalcin nan nasa. Ya faɗa, ya faɗa, ya kuma ya faɗa, ya kuma ya faɗa. Ya ce bai kasance yana halakar da wasu mutane na wata alƙarya da zalunci ba, har sai ya aiko musu manzo a cikin rayuwarsu. Manzon nan ya zo ya kira su zuwa Allah, ya nuna musu shiriya, ya nuna musu gaskiya. Sai idan sun ƙi ba da gaskiya sannan Allah yake halakar da su. Allah yana ta jaddada mana wannan dan ya daɗa tabbatar mana da cewa shine alhakamul adl, shine alƙali mai adalci. Saboda haka kullum muna ƙara jaddadawa, babu wanda Allah zai saka cikin azabarsa gabanin bai aiko masa da manzo ya yanke hanzarinsa ba. Hatta wato waɗanda suke ahlul fatarati, Allah ba zai musu azaba ba. Wanda suka samu kansu irin su mawaƙan da na jahiliya, su Imru'ul Qaisi, su Nabiga, su Zuhairu, su Antaratu, duk sun rayu a zamanin jahiliya, fatarar da Allah bai aiko wani annabi, babu manzo tsakanin Annabi Ibrahimu da Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi Musa da Annabi Isa. Yau wannan fatar da aka rayu shekaru da dama, kimanin shekara 500 zuwa 600, ba wani manzo da ya zo kira su, dukkaninsu Allah ba zai musu azaba ba. Duk giyar da suka sha, duk saɓon da suka yi, aljanna za su tafi. Allah ba zai ƙona su ba.
وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون.
Ba mu kasance muna halakar da mutanen alƙarya ba sai dai idan mutanen cikinta sun zalunci kan sun ƙaryata annabawansu, to sannan sai azaba ta taso.
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها.
Duka abin da aka baku komai ƙanƙantarsa, to kaɗan ne daga cikin rayuwar duniya da ƙawarta.
وما عند الله خير وأبقى.
Abin da ke ga Allah na lada shi ya fi alkhairi, shi ne mafi wanzuwa.
أفلا تعقلون.
Me yasa ba ku hankalta?
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا.
Yanzu wanda muka yi masa alƙawari kyakkyawa, wanda zai gamu da wannan sakamako nasa a lahira shine aljanna, ya kasance kamar wanda muka je da shi daɗi a rayuwar duniya, sannan kuma ya mutu wannan daɗin ya zama ya kawo gabaransa.
ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
Sannan shi ran alkiyama ya kasance daga ababen halartarwa cikin azabar Ubangiji.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Ambata lokacin da Allah yake kiransu ina cewa yana abokan tarayya da kuke riya cewa su ma abokan bauta ne tare da Allah.
قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا.
To sai waɗanda faɗin Allah na azaba ya tabbata a gare su, su dinga cewa ya Ubangijinmu, waɗannan su ne waɗanda wato suka batar da mu, kuma su ne wato suka batar da su, suka bata irin yadda su ma suka bata.
تبرأنا إليك.
A yau waɗanda wato suka batar din suna cewa kuma sun kuɓuta zuwa Ubangiji.
ما كانوا.
إيانا يعبدون.
Waɗanda ake bautar a ranar za su dinga cewa ba su aka kasance ana bautawa ba.
وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم.
Aka ce su kirawo abokan tarayyar nan tasu, suka kirawo su, amma ba su iya amsa musu ba, su ma ta kansu suke yi.
ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون.
Sai ga azabar Ubangiji a ranar za su dinga cewa ina ma sun shirya a duniya.
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين.
Amma ta lokacin da Allah yake kiransu ina cewa da me kuka amsa wa manzanni na sannan na aiko su zuwa gare ku su kira ku zuwa Allah?
فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون.
To a wannan rana sai dukkanin wasu labarai, wasu bayanai wanda za su yi wa Allah su kawo musu daga azabar Allah, su tsayar da su daga azabar Allah, sai zama wannan bayanan sun kawo gabaransu, sai zama wato ba sa iya amsa komai, sai shiru za su gaban Ubangiji.
فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين.
Amma wanda ya tuba, ibada gaskiya daga shirka, ibada gaskiya da Allah, ya aikata aiki kyakkyawa, waɗannan ana ƙaunar su kasance daga marabauta.
وربك يخلق ما يشاء ويختار.
Ubangijinka yana halittar duk abin da ya ga dama, ina zaɓin abin da ya so daga cikin bayansa.
ما كان لهم الخيرة.
Su mushrikai bai kasance suna da zaɓi a karan kansu ba.
سبحان الله وتعالى عما يشركون.
Tsarki ya tabbata wa Allah, ya girmama gabarin abin da suke shirkantawa da shi.
وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Ubangijinka yana sane da abin da zukatan suke bullewa na daga kafirci ko waninsa, da abin da suke bayyanawa cikin harasansu.
وهو الله لا إله إلا هو.
Shi ne Allah da babu na Allah da ya cancanci bauta sai shi kaɗai.
له الحمد في الأولى والآخرة.
Godiya ta tabbata gare shi a gidan duniya da gidan lahira.
وله الحكم.
Hukunci zartacce ya tabbata a gare shi.
وإليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mayar da ku don ya saka muku.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallama, idan da Allah zai janye wato rana ya zama kullun dare ne titir, wani Allah ne wanda ba Allah ba zai kawo muku da hasken in ba Ubangiji ba tashin alƙiyama? Babu. In Allah ya ga dama rana sai ya hana ta fitowa, zauna da ɗum cikin duhu. Ba wanda ya isa ya hana wannan sai shi Ubangiji subhanahu wataala.
أفلا تسمعون.
Me yasa ba ku jin abin da ake muku wa'azi da shi jin karɓa?
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه.
Kuma ya ce tambaye su, in Allah ya ga dama ya sanya muku kuma wunin ne har abada, a ranar ta fito a ce ta tsaya, ita tafi ko'ina, a bar mutane cikin garjin rana, ba a zahar, ba la'asar, ba magariba, ba isha, ya zama kawai rana ce, a lalata lissafin duniya gaba ɗaya, a rikita ɗan hutun da ake samu wanda sai da shi za a samu kyakkyawar rayuwa, daren da yake zuwa na samun nasarar Allah ya janye shi. Allah ya ce in yi mana haka, wani Allah ne ya isa ya dawo da wannan? Ana tuna mana ni'imomi wanda sai ga sunan, saboda Allah subhanahu wataala ya sake su a tare da mu, an ban mana su, an bar su. Saboda haka har ma mutane ba amma ba ma a gane cewa ni'ima ce. Kullum a kwana a ciki, a tashi a ce ba ma a gane ni'ima ce. To shine yake tana mana. In ya ga dama ko ya ce na so wannan abin fa a cikin sakan ɗaya, minti ɗaya, abin yawa zai yi wannan abu. Yana tuna mai dan mu san abin da yake mana, mu dinga gode masa. Allah mu gode maka. Gashi nan yanzu duk sanda aka ce an janye maka wutar lantarkin nan, sai ka ji hankalinka ya tashi. Duk da ma musibar ma yanzu ma mun saba da ita. Yanzu ake da ma da wutar NEPA ta ɗauke wuta, ya ta zama jiki. Eh? Ta zama jiki. To Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana shi kuma ga tasa ni'imar. Kullum ga haka na kyauta ya ba mu shi. Yi abin da muke so da shi. Sai mu ta gode masa.
أفلا تبصرون.
Me yasa ba kwa ganin ikon Ubangiji?
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Amma mun haƙura ma mun daina kiran a gyara wutar. Amma haƙura. Shekara 20 da wani abu ana ta neman a gyara wutar. Ta kasa gyaruwa.
Mun haƙura. Allah ya kawo sola, wanda yake da iko kuma sai ya zauna. Allah ya ladafa mana.
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Ina daga wata rahama tasa kuma gare ku, ya ba ku dare, ya ba ku rana, don ku dinga samun nutsuwa a cikin dare ko na hutawa. Kuma ya ba ku wato ranar don ku tashi a cikinta ku nemi rayuwarku.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Ka ambata lokacin da Allah yake kiran ku yana cewa ina abokan tarayya da kuke riya cewa abin bauta ne tare da Ubangiji.
ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Sannan muka fitar da kowace al'umma, muka fito da mai shaida a cikinta, shine annabanta, wanda zai yi shaida da abin da jama'a suka aikata. Sai muka ce ku zo da hujjar ku akan abin da kuke faɗa na shirka da Ubangiji. Sai zama wato suka tabbatar da bauta ba ta kasance ga kowa ba sai ga Allah subhanahu wataala. Abin da suke kage na bauta wani Allah kuma a sannan ya kau gaburansu.
إن قارون كان من قوم موسى فبغي عليهم.
Wallahi Ƙarunu ya kasance yana daga cikin mutanen Annabi Musa, amma sai shishigi a gare su da yawan dukiya da Allah ya bashi da girman kai.
وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح.
Muka bashi daga taskokin arziki da mabuɗan taskokin arzikin nan, wato waɗanda yake mabuɗan kawai in aka ajiye tulunsu, to jama'a wato an ce mutum 70 da suke ɗaga su, mukullin suto suto wanda ƙaru ne yake ajiye dukiyoyinsa a ciki. Tullun mukullan fa kawai, ba wai suto ɗin ba, tullun mukullan ba a iya raba su da ƙasa sai mutum 70 sun haɗu. Wannan wata irin dukiya ce.
إن الله لا يحب الفرحين.
Allah baya son masu alfahari da abin da Allah ya ba su.
وابتغ فيما آتيك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا.
Allah ya ce masa kada ka farin ciki da wannan abin da aka baka, farin cikin girman kai. Sannan kuma ka nemi gidan lahira da wannan dukiyar da Allah ya baka. Amma duk da haka kar ka mance rabonka na duniya, shi ma kar ka bar yin aiki don ka kyautata rayuwarka ta duniya. To kowa fa haka yake. Da abin da Allah ya ba mutum shine wabtagi kima ataka Allahu a daral akhirata. Duk abin da Allah ya baka, to Allah so yake ka nemi lahira da wannan abin. Duk damar da ka samu, ko ta ilimi ce, ko ta wato arziki ne na duniya, ko kuma ta shugabanci ne Allah ya baka, ko ta ilimi ne, duk irin abin da Allah ya baka wanda wannan abin ɗaukaka ce, sutura ce, to wata dama ya baka wanda in kana so za ka iya siye wa kanka aljanna da wannan damar. Mutum kuma in ya ƙi, to kuma da wannan damar zai siyo kansa wuta. Shi ne abin da Allah ya gaya mana. Saboda duk irin yadda kake, duk damar da Allah ya ajiye ka a ciki za ka iya amfani da ita wajen ka siyo kanka alkhairi da ita. Haka kuma za a iya siyo wa kai sabanin haka.
وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض.
Ka kyautata irin yadda Allah ya kyautata maka, kar ka dinga nufin ɓanna a bayan ƙasa.
إن الله لا يحب المفسدين.
Wallahi Allah baya san mabannata.
قال إنما أوتيته على علم عندي.
Sai Ƙaruna ya ce ai wannan an ba dukiyar da aka bashi, an bashi ne bisa ilimi da yake da shi, to ya dama ta dace da shi. An ce shi wato yana cikin manyan malamai na Banu Isra'ila. To kuma wato sai zama aka zo aka lallaɓe shi, aka ba shi kuɗi, aka ce yi bakar addu'a ga Annabi Musa. To ta ne fara samun kuskurensa.
أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا.
Allah ya ce shin bai sani ba ne Allah ya halakar da daga cikin jama'a da suka wuce kafin shi, ai ya halakar da wanda suka fi shi yawan tara dukiya, ko suka fi shi yawan ƙarfi.
ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Sun mujrimai ba a tambayan su kan laifukan nan nasu.
فخرج على قومه في زينته.
Sai Ƙaruna ya fito a cikin mutanensa, ya yi ado, ya yi kwalliya, yana mai alfahari da abin da Allah ya bashi. Ya sa kayayyaki na zinari da alhariri, an caɓa wa dawaki ado da alfadarai wanda yake mai keta hankali.
Ina wannan ɗagawar, ina wannan alfaharin.
قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Waɗanda suke nufin duniya da aikin su suka ce ina ma su ma an ba su irin wannan abin da aka biyo Ƙarunu. Suka ce kai, Ƙarunu ma abuci rabo ne mai girma. Suna jinjina wannan biyo da aka yi masa.
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا.
Su kuɗin da aka ba su ilimi da jin tsoron Ubangiji suka ce kai can ku, ai ladan Allah da ya ajiye muminai na aljanna ya fi alkhairi ga wanda ya ba da gaskiya da Allah ya kata kyakkyawa daga wannan abin da ƙarunu yake da shi.
ولا يلقيها إلا الصابرون.
Ba kowa ke bi irin wannan imani ba sai masu juriya.
فخسفنا به وبداره الأرض.
Ana cikin wannan abin da ake yi na cece ku ce akan abin da Ƙaruna yake da shi, Allah sai ya wa ƙasa umarni ya ce ta haɗe Ƙaruna da shi da jama'ar da suka fito tare da shi ɗin. Allah shi ya sa ƙasa ta kisfe su, wato irin kamar misalin kamar rijiya, irin murfin rijiyar nan, a ce a buɗe shi haka, abin da ke cikinsa kuma ya juya ya cikin rijiya. To haka Allah ya sa ƙasa ta buɗe ta haɗe su.
فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله.
Lokacin da ƙasa take haɗiye Ƙaruna da mutanensa, ba wasu mutane wanda suka iya fitowa waɗanda yake da su, wanda suka iya zuwa su taimake shi su hana abin da wannan abin da Allah yake masa na wannan haɗewar.
وما كان من المنتصرين.
Kuma shi bai kasance daga mai taimakon kansa ba, shi bai taimakon kansa ba, wasu ba su yi taimakon sa ba.
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس.
Sai ga waɗanda suka waye gari kuma a jiya suke ganin abin da yake da shi na wannan wato alfahari da wannan zina, sai ga kuma an waye gari suna cewa.
يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر.
Suna cewa wai yi mamaki ka saboda annallaha lalle Ubangiji ya da rizqa shi ne yake shimfiɗa arziki ne mai sha ga wanda ya ga dama, wai kaje kuma yake kunta tashi ga wanda ya ga dama. Wanda suke magana abin da suke faɗa jiya, yau kuma ga abin da suke cewa.
لولا أمن الله علينا لخسف بنا.
Ba dan Allah ya kyauta gare mu ba, da mu an da uwa da an kisfe da mu. Abin da Bahaushe yake cewa wani hannun ga Allah baiwa ne. Eh, da wannan baiwar da an mana ita da tunan muna ƙarƙashin ƙasa yanzu.
ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Yi mamaki domin hakika lamarin kafirai ba sa rabauta.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا.
Wancanan ka gidan lahira shine aljanna, muna sanya ta ga waɗanda ba sa nufin ɓanna a bayan ƙasa, ba sa nufin shishigi a cikinta.
والعاقبة للمتقين.
Kyakkyawan ƙarshe ya tabbata ga ma'abota tsoron Allah.
من جاء بالحسنة فله خير منها.
Duk wanda ya zo da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ina da lada 10 in ya faɗe ta sau ɗaya.
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Wanda ku ya zo da abin da yake mummuna na daga bakar kalma ko mummunan aiki, ba za a saka masa ba sai da gwargwadon abin da suka aikata.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد.
Wallahi Allah da ya saukan maka da Alƙur'ani zai mayar da kai zuwa mahaifarka ya sallallahu alaihi wasallama. An ba shi wannan sanda ya fara begen Maka. Ina Madina, an san yadda mahaifa take. Duk inda mutum ya tafi, wato komai daɗin inda aka tafi nan, lokaci lokaci za a dinga jin ana begen kuma a dawo mahaifa. Da dai fara jin wannan, Allah ya ce kwantar da hankalinka. Sarkin da ya kaddara ma cewa ka fita zuwa Madina zai sake mayar da kai wato mahaifan nan taka. Ya kuma dawo da shi din. Ya buɗe masa Makkan, ya ba shi ita, ya dawo ya zauna cikin ta cikin amana, sai abin da ya ga dama za a yi a Makkan. Kuma da kansa ya ga dai bara ya koma Madina.
قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Ce dai Ubangiji na ne masanin wanda ya zo da gaskiya da wanda ya kasance a cikin bata mabayyani.
وما كنت ترجو أن يلقي إليك الكتاب إلا رحمة من ربك.
Ba kasance ba ya sallallahu alaihi wasallama kana kwaɗayin a saukan maka da Alƙur'ani, sai dai Allah ya baka shi don jin kai daga Ubangijinka.
فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Kada ka zama mai taimako ga waɗanda su ba da gaskiya da Ubangiji ba.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك.
Kar su kawar da kai gaburan ayoyin Allah bayan an saukar da ita zuwa gare ka.
وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
Kai kira ya sallallahu alaihi wa sallama zuwa kada ta Ubangijinka, kada ka zama daga masu yin shirka.
ولا تدع مع الله إلها آخر.
Kada ka bi wani abin bauta daban tare da Ubangiji.
لا إله إلا هو.
Babu wani Allah sai Allah shi kadai.
كل شيء هالك إلا وجهه.
Kowane abu sai ya halaka, ba abin da zai tabbata shi zatin Ubangiji.
له الحكم.
Hukunci tabbatacce ya tabbata a gare shi.
وإليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mayar da ku don ya saka muku.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ألف لام ميم.
Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Yanzu mutane suna zaton za a musu haka kawai dan kawai sun ce mun ba da gaskiya da Allah, shikenan Allah sai ya musu lafiya ƙalau, ba zai dinga jarraba su ba. Jarrabawa babu yadda za a yi mai imani ya zama yawa funta gabaranta. Dole ne sai Allah ya jarraba mai imani da shi. Kuma gwargwadon imaninka da tsoron Allahnka, gwargwadon nauyin jarraba da za a yi maka. Eh, kowa Allah sai ya masa. Kawai sai dai mu dinga roƙon Allah ya ba mu wanda za mu iya.
Amin.
Amma ba makawa sai an yi shi. Sai dai kawai wato a nemi Allah ya ba da abin da za a iya. Shugaba alaihi salatu wasalam ina cewa al-anbiya'u ashaddun nasi bala'an thumma al-amsalu fal amsal. Annabawa tunda su suka fi kowa girma a gurin Allah, to su suka fi kowa bala'i, zafin bala'i. In ta saukan musu da shi, akan sauka musu da wanda ke mai nauyi, wanda ba irin wanda ake sauko da wanda ba su ba. A duba dai yanzu a ga zazzaɓi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ya fara zazzaɓi, shi zafin zazzabinsa kamar na mutum biyu ake haɗa masa shi kaɗai. A duba a ga yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam Allah ya ce masa ɗauko ɗanka ka yanka shi. Ai bala'i ne wannan. Inna hadha lahu bala'ul mubin. Shi kansa Allah ya san wannan bala'in, wato in ba irin su ba wanda zai ci wannan jarabawar. To haka abin yake. Amma kuma shi bala'i wato yana da kuma waɗansu alkhairai ta wani ɓangaren kuma. In Allah ya jeho mutum bala'i, to ba yana jeho masa ne don ya bar shi da shi dindindin ba. Abu ne mai lokaci. In ya jeho shi, sai a nemi Allah ya laɗafa shi, ya sauwaƙe shi a hankali a hankali za a ga ya kau. In kuma ya bar shi ya daɗe a tare da mutum, to zai zama alkhairi a tare da shi wani lokaci. Saboda yawa bala'i yana iya ɗauka mutum ya kai shi daraja a gurin Allah subhanahu wataala wanda aikinsa ba zai ba shi wannan darajar ba. Sau da yawa bala'i zai iya sawa a dinga kankare wa mutum zunubansa. Yana da wasu zunubai masu nauyi tsakaninsa da Allah, amma wannan zafin wannan bala'in sai ya sa Allah ya ta wanke shi, ya ta wanke shi, ya ta wanke shi. Har inda shugaba yake cewa alaihi salatu wasalam, mutum yakan yi fama da bala'i a cikin rayuwa har ta kai ga cewa idan alƙiyama ta yi, zai zama mutumin nan in wannan bala'in ya zama ajalinsa, to za a waye gari wato zai tashi zuwa Ubangiji bai da laifi ko ɗaya. In an nemi, in an duba ina ɓangaren laifin nasa, sai ya ce ai wannan wato bala'in da aka jarrabe ka da shi lokaci kaza lokaci kaza, ta kan wannan bala'in Allah ya kankare maka duk zunuban da kake da su. Sai mutum ya tashi sai ba wani abu na nauyi tare da shi. Allah ka laddafa mana.
Amin.
Kuma Ubangiji za ka ba mu, to ka ba mu daidai wanda za mu iya ɗauka.
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Wallahi mun jarrabi waɗanda ke gabanin su ne daga al'ummatan da suka zo kafin su. Allah ya dinga jarraba su da musiba iri-iri don Ubangiji ya bayyana wanda suka masu gaskiya cikin imanin su da maƙaryata a cikin imani.
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا.
Ko kuma waɗanda suka dinga aikata abin da yake na shirka da Allah sun yi zaton cewa za su iya tserewa Allah ne?
ساء ما يحكمون.
Kai wannan abin da suke hukuntawa ya munana.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت.
Wanda ya kasance yana neman sakamakon kyakkyawa tsakaninsu da Allah, to lallai sakamako kyakkyawa mai zuwa ne gare shi.
وهو السميع العليم.
Allah ne mai jin abin da ake faɗa, masanin abin da ake aikatawa.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه.
Wanda yake jihadi da ransa, wato yake tirsasa ta akan abin da ba ta so, ya yi mata abin da ba ta so don wato ya mata ladabi, to sakamakon jihadin nan ya tabbata akan kansa.
إن الله لغني عن العالمين.
Wallahi Allah mawadaci ne ga buran talikai.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم.
Waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa, za mu kankare miyagun ayyukansu.
ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Kan wallahi za mu saka musu kyakkyawan abin da suke aikatawa.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Mun yi wa mutum wasiya da iyayensa cewa ya dinga kyautatawa gare su.
وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
Amma fa dukkanin duka da wannan umarnin da Allah ya yi na kyautawa iyaye, to duk da haka a matsayinsu na iyaye, inda za su tirsasa mai imani da Allah akan ya shirka da Allah kan abin da bai da ilimi a kansa, Allah ya ce a nan kuma kada a bi su. Ba iyayen ba, duk ma wanda yake a gurbin su, duk wanda zai ce da wani ya saba wa Allah, to ba biyayya wato ga wani mahaluki akan saba wa Ubangiji. Akwai hadisi na Annabi alaihi salatu wasalam, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq.
إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Makomarku ta tabbata gare ni, zan labarta muku da abin da kuke aikatawa kuma in saka muku.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Wanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa, za mu shigar da su cikin managartan bayan Allah, su ne annabawa da waliyai. Allah ya samu daga cikin su.
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله.
Akwai daga mutane wanda suke cewa sun ba da gaskiya da Allah, amma kuma wato idan aka cutar da su a cikin lamarin Allah, sai su mayar da wannan cuta da aka musu a cikin lamarin Allah kamar Ubangiji ne ya yi azaba gare su a cikin tsoro.
ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم.
Amma idan taimako ya zo wa muminai daga ubangijinsu, sai su dinga cewa lalle su sun kasance tare da su, suna neman a ba su wani abu na ganima.
أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين؟
Shin ba Allah ne masani da abin da ke cikin zukatan talikai ba? Shine.
وليعلم
Bala. Da sanda aka tambaya da alaisa, to amsa ta bala.
وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Da sannan Allah zai bayyana waɗanda suka ba da gaskiya da shi, zai bayyana munafikai, kowa ma ya gane su.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم.
Kafirai suka dinga cewa da waɗanda suka ba da gaskiya da Allah su bi irin hanyar su ta kafirci, wai su kuma su ɗauke musu abin da za su kusakuransu, ya zama su ne za su ɗauki zanubin da za a yi, sakamakon da za a yi musu.
وما هم بحاملين من خطاياكم من شيء.
Allah ya ce waɗannan kafiran ba za su iya ɗaukan wani abu na da kusakuran mu'mine ba idan sun dakata su.
إنهم لكاذبون.
Kuma wallahi su makareta ne akan cewa za su ɗauke wa muminai zanubansu idan suka saba wa Allah.
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم.
Allah ya ce da sannu za su ɗauki laifukansu a cike da kuma su nauye-nauye tare da nauye-nauyensu, ga nasu ga na waɗanda suka ɗauki nasu.
وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Kuma za a tambaye su ran alkiyama kan abin da suke kage suke danganta wa Ubangiji.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Wallahi mun aiko annabi Nuhu zuwa mutanensa, ya zauna shekara 1050 ina cikin su zuwa Allah, sai wato ba su ba da gaskiya da shi ba, sai muka kama su muka halakar da su da ruwan tufanu a halin suna masu zaluntar kawukansu da shirka.
وأنجيناه وأصحاب السفينة.
Sai muka tsirar da annabi Nuhu da waɗanda ke tare da shi a cikin wannan jirgi.
وجعلناها آية للعالمين.
Muka sanya halakar da su aya ce ga talikai.
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه.
Ambaci labarin annabi Ibrahimu lokacin da ya ce da mutanensu ku bauta wa Allah ku ji tsoronsa.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wannan shi ya fi alkhairi gare ku in kun kasance kun san haka, to ku aikata.
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا.
Lalle abin da kuke bautawa na gumaka ba Allah ba gumaka ne, sannan kuna kirkirar abin da yake na kage kuna dangantawa Allah na bautar waninsa.
إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا.
Wallahi waɗanda kuke bautawa ba Allah ba Ba sa mallakar wani arziki a gare ku.
فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له.
In kuna neman arziki, ku nema daga Ubangiji, ku bauta masa, sannan ku gode masa kan neman ka. Allah, mun gode maka.
إليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mayar da ku.
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم.
Idan ku mutanen Makka kun karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ai da ma wasu al'ummatai gabanin ku ma sun karyata annabawansu.
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Babu abin da ke ga manzo sai da ake bayananne.
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده.
Shin ba su gani ba yaya Allah yake farin halitta sannan yake dawo da ita bayan mutuwarta?
إن ذلك على الله يسير.
Wallahi yin wannan abu ne sassauƙa ga Allah.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة.
Sai ne ku tafiya a doron ƙasa sannan ku duba ku gani ya Allah yake halittar halittun da suke gabanin ku bayan mutuwarsu, sannan kuma yake sake samun wata halitta daban.
إن الله على كل شيء قدير.
Wallahi Allah mai iko ne shi kan komai.
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء.
Yana azabtar da wanda ya so azabarsa, yana jin kan wanda ya so rahama gare shi.
وإليه تقلبون.
Zuwa gare shi ake mayar da ku dan sakamako.
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء.
Ku ba za ku yi tserewa Allah a doron ƙasa ba ko a cikin sammai.
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ba ku da majibancin lamari ko mataimaki ba Allah ba.
والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي.
Waɗanda suka karyata da ayoyin Allah da gamuwa da shi a tashin alƙiyama, waɗannan da suke ɗebe haso daga rahamar Ubangiji, shine aljannarsa.
وأولئك لهم عذاب أليم.
Waɗannan azaba ma'abociyar raɗaɗi ta tabbata a gare su.
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار.
Mutanen Annabi Ibrahim su ce komai ba, sai suka ce kawai abin da za ku yi shine ku kashe shi ko ku ƙone shi. Allah sai ya tsere da shi daga wannan kisa da wannan ƙonawa da suke cewa za su yi masa.
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Lalle a wannan abun ambato akwai ayoyi ga mutane masu ba da gaskiya.
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا.
Lalle Annabi Ibrahim yake cewa lalle ku riƙe waɗannan gumaka ababen bauta ba Ubangiji ba, kuke ƙaunarsu, kuke sanya ƙaunarsu a tsakaninku a cikin rayuwar duniya.
ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا.
To sannan ran alkiyama shashin ku zai kafirce da shashi, shashin kuma zai dinga tsine wa shashi tsakaninku da tsakaninku.
ومأويكم النار.
Sannan wuta ce makomar ku.
وما لكم من ناصرين.
Ba ku da masu hana azabar Allah a gare ku.
فآمن له لوط.
To sai Annabi Ludi ba da gaskiya da Annabi Ibrahimu.
وقال إني مهاجر إلى ربي.
Annabi Ibrahim ya ce shi zai yi hijira zuwa Ubangijinsa.
إنه هو العزيز الحكيم.
Wallahi Allah ne mabuwayi cikin mulkinsa, gwani cikin aikinsa ga halittarsa.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Sai muka yi kyauta gare shi da Annabi Ishaku da Annabi Yaqubu.
وجعلنا في ذريته النبوءة والكتاب.
Sannan muka sanya a cikin zuriyarsu, muka sanya annabci da littafai da muke bayarwa cikin su.
وآتيناه أجره في الدنيا.
Muka bi Annabi Ibrahim kyakkyawan sakamakonsa a cikin duniya, shine kyakkyawan yabo da Allah ya bashi.
وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Kuma wallahi shi a lahira yana cikin managartan bayin Allah.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة.
Ambaci labarin Annabi Ludu lokacin da yake cewa da mutanensa, me yasa kuke zuwa da mummunan aiki?
ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Wannan bakin aiki naku babu wanda wani ba wanda ya riga ku da shi da irinsa a cikin talike baki ɗaya, ko a cikin mutane ko a cikin aljannu.
أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل.
Hakika ku kuna zuwa wa mazaje, sannan kuma kuna yanke hanya, ku ne mutane fashi, kuna firgita su, kuna ƙwace dukiyarsu, kuna kashe su.
وتأتون في ناديكم المنكر.
Kuna zuwa da abin da yake mummuna a cikin zaman hirar dare da kuke yi naku.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
To sai mutanen nasa ba su ce komai ba, suka ce kawai ya zo musu da azaba, wato da yake musu alƙawari da ita, in ya kasance daga masu gaskiya cikinta.
قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Ya ce, ya Ubangiji na, ka taimake ni akan mutane maɓarnata.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية.
Sanda manzanninmu suka zo wa Annabi Ibrahim da albishir na Annabi Ishaku, sai ya ce suka ce da shi su sun zo su gaya masa cewa za su halakar da mutanen wannan alƙarya ta Annabi Lutu.
إن أهلها كانوا ظالمين.
Wallahi mutanen da sun kasance azzalumai.
قال إن فيها لوطا.
Sai Annabi Ibrahim ya ce, to aya cikin wannan gari fa akwai Annabi Lutu.
قالوا نحن أعلم بمن فيها.
Suka ce mu mun fi ka sanin wanda yake cikin ta, shi annabin da kake gaya mana.
لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
In azabar ta zo za mu tsere da shi, shi da matarsa, shi da iyalinsa, sai dai matarsa za ta zama abin bari cikin azabar Ubangiji, domin ita ma tana tare da waɗannan mutane miyagu.
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا.
Lokacin da manzanninmu suka zo don yin azaba ga mutanen Annabi Lutu, sai aka bakanta fuskar nan tasu da shi, ƙirjinsa ya zama ya ƙuntata da su.
وقالوا لا تخف ولا تحزن.
Suka ce da Annabi Lutu, kar ka ji tsoron komai, kar ka yi baƙin ciki kan abin da waɗannan mutane suke tunanin za su aikata a tare da mu.
إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
Suka ce mun zo ne mu halakar da waɗannan mutanen, sannan kuma kai mu tsayar da kai da kai da iyalanka, sai dai matarka wadda ta kasance daga ababen bari a cikin azabar Allah, domin ita ma kafira ce irinsu.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Suka ce lallai su za su saukar wa da mutanen wannan gari wani yanki na azaba daga sama saboda fasikancinsu.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Lallai mun bar wannan aya ce bayananniya daga cikin abin da ya faru a wannan gari ga mutane ma'abuta hankali da tunani a cikinsu.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر.
Mun aiko zuwa Madiyanu dan uwansu a kabila, shine Annabi Shu'aibu, ya je ya ce musu, ya ku mutane na, ku tsoraci Allah kuma ku tsoraci ranar lahira.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Kada ku yi barna a bayan ƙasa, kada ku yi barna.
وكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Sai su kare tashi, sai tsawa da girgizar ƙasa ta kama su, suka waye gari suna mace akan gwiwoyinsu.
وعادا وثمودا.
Muka halakar da Adawa, mun halakar da Samudawa.
وقد تبين لكم من مساكنهم.
Kuma ya bayyana gare su daga cikin gidaddajinsu a Hijiru da kuma ƙasar Yaman. Kun ga gidajen nasu nan, mun halakar da su, amma mun bar gidajen nasu.
وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Shaiɗan ya ƙawata musu miyagun ayyukansu na kafirci, ya tare su gabaran hanyar gaskiya, so kasance mutane marasa tunani.
وقارون وفرعون وهامان.
Suka ce a sai kuma na'am.
وقارون وفرعون وهامان.
Mun halakar da Ƙaruna, mun halakar da Fir'auna, mun halakar da wazirinsa Hamana.
ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Wallahi Annabi Musa ya zo musu da hujjoji bayanannu, sai suka yi girman kai gaburansu a doron ƙasar Misra, bai kasance masu iya tsere Ubangiji ba.
فكلا أخذنا بذنبه.
Kowanne daga cikinsu daga al'ummatan nan mun halakar da shi ne saboda zunubinsa.
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا.
Akwai daga cikinsu wanda muka aiko iskoki suka jefe su, kamar da muka yi wa mutanen Annabi Lotso.
ومنهم من أخذته الصيحة.
Akwai daga cikinsu wanda muka sa tsawa ta Jibril ta kama su, kamar da muka yi wa Samudawa.
ومنهم من خسفنا به الأرض.
Akwai daga cikinsu wanda muka kisbe ƙasa da shi, kamar da muka yi wa Ƙarunu.
ومنهم من أغرقنا.
Akwai daga cikinsu wanda muka sa su suka nutse a cikin ruwa, kamar Annabi Nuhu.
وما كان الله ليظلمهم.
Allah bai kasance ya zalunce su ya halakar da su ba da laifin komai ba.
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Sai dai sun kasance su suke zaluntar kawukansu, domin su suka aikata laifin da yasa Allah ya halakar da su.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا.
Misalin waɗanda suka riƙe ababen bauta ba Ubangiji ba, kamar misalin wato gizo-gizo ne wanda ya ɗauki wato yanar gidansa ta zama ita ce gida. To inda gidan yanar nan ta gizo-gizo take mai rauni, in ka ɗauki tsinke mai ƙwari sai ka yaɗe ta ka jefar da ita. To haka waɗanda suke bauta wani Allah. Idan har gidan gizo-gizo zai amfani wani mutum, zai tare masa ruwa ko ya tare masa sanyi, ko ya tare masa zafi. In har zai wannan amfanin, to bautar gumaka ma za ta yi amfani ga masu yinta.
وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Wallahi mafi raunin gidaje shine gidan gizo-gizo. Inda masu bauta wani Allah sun kasance sun san wannan, da ba su bauta wani ubangiji ba.
إن الله يعلم ما تدعون من دونه من شيء.
Wallahi Allah yana sane da dukkanin abin da kuke bauta masa, ba komai kankantarsa Allah ya san da shi.
وهو العزيز الحكيم.
Allah ne mabuwayi a cikin mulkinsa, mai hikima cikin tsarinsa.
وتلك الأمثال نضربها للناس.
Zanen ka misalce misalce na Alkur'ani muna saba su ga mutane.
وما يعقلها إلا العالمون.
Amma ba kowa ne yake hankaltar ta ba, yake tunani a cikin ta ba, sai ma abota hankali ma da tunani.
خلق الله السماوات والأرض بالحق.
Allah ya halitta sammai da ƙasai da gaskiya.
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Wallahi a cikin waɗannan halice-halice akwai ayoyi ga mutane masu imani da Allah.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, karanta abin da aka yi maka wahayinsa na daga Alkur'ani, sannan ka tsaye da sallah da haƙoƙinta.
إن الصلاة تنهي عن الفحشاء والمنكر.
Wallahi sallah tana hani ga aikin alfasha, tana hani ga abin da yake abin ƙi.
ولذكر الله أكبر.
Kuma amma wallahi ambaton Allah shi ya fi waninsa daga dukkan nau'i daban-daban na ibadu.
والله يعلم ما تصنعون.
Allah yana sane abin da kuke aikatawa. Salati 10 ga sayyidina Rasulullahi. Allahumma salli ala sayyidina. Istighfari 12. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Ya Latifu 12. Allah ya taimaki sarkin Kano, Allah ya taimaki zamansa da bayansa, Allah ya ji magabatansa. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت هو رب العرش العظيم.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu, marasa lafiyanmu Allah ya ba su lafiya, wanda suke a gida da wanda suke asibiti duk Allah ya tashi kafaɗu, kuma Allah ya inganta lafiyarmu. Ƴan uwa da suke mana wasiya da bukatu, maza da mata, yara da manya, Allah ka biya bukatunsu albarkacin Alkur'ani, kuma Allah ka biya namu bukatun. Abin da ya tsananta Allah ka mana maganinsa albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Mu ga wa Allah bukatun mu ke bantattu. Allah ka amsa mana. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Ila Quraysh إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Daga cikin tsofin 'yan wannan makaranta akwai mai girma Dallacin Dutse, yana da shekara 17 rasuwarsa. Allah Ubangiji ya gafarta masa. Allah ya kalla abin da za mu karanta zuwa gare shi. Wal huwallahu uku. اللهم اجعل هذه الإخلاصات فداء له من النار بجاه النبي المختار وأصحابه الأخيار والمهاجرين والأنصار بسر الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.